أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأكياس. وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ga dukkan wato ya kawo mujrimi a can ranar lahira, bayan abin da ya gudana ya gudana, to ba'aluhum sashinsu wa qabala sai huskanto ala ba'alin akan sashinsu ita sa'aluna, to ya kawo wannan lokacin suna tambayar junansu, tambaya na zargi, tambaya na faɗace-faɗace. Duk wanda ya zan ba bisa gaskiya yake ba, kowane irin nau'i, kamar yadda Allah ya ambace su wa azwajuhum da duk makamancinsu, kowane irin kala-kala, to sun huskanto sashensu ya talawa muna, to ya ka suna zargin juna. Bai kun ga irinta can duniya, kun zo kun kashe, kuna cewa ku ne masu gaskiya, ku a shugabanni, ku a kaza, ku a kaza. Waɗancan masu gaskiya kun zo kun kushe mana su, kun zo zage su, wato iyaka kun zo kun haƙara su, kun hawwana su, kun zallala su, wato iyaka alal misali kun ɓata mana su. Mun zo wato iyaka mun zo mun bi ku, muna zaton ku ne masu gaskiya, ashe iyaka abin duk ba haka ba ne. Wai ta kasa muna suna ta husumceceniya, suna ta faɗaceceniya da masu bin da waɗanda aka bi. Daga nan ƙalu ar'ataba, masu biyar sai suka ce innakum, lalle ku waɗanda kuka zan almatabu'un, kuntum kun zan ta tuna na kuna zo mana ana lamini ta gehen da za mu yadda da ku, ta gehen da za mu amince muku, ta gehen da za mu gane ku ne wato ya kama cancanta ga bi, ba waɗancan ba. An jihata ta jiha allati wannan kunna, wannan da muka zama na amurkum muna amince muku na ha daga waɗannan jihohin. Don rantsuwarku au an jihata lemina au shimal, ko kun zo kuna zo mana iyaka dama da mu, kuna zo ta hagu da mu, wato iyaka kuna ta wato iyaka nuna mana ku ne masu gaskiya, ku ne bisa hanyar godabe, ku ne wanda ya cancanci abi abu abi, ba waɗancan ba. To yanzu ga irin yadda ta kuka kawo mu inda kuka kawo na. Suna faɗa mu waɗannan da suka zan shugabanninsu, duk waɗanda wato iyaka ya zan bin su wato iyaka bi ne wato iyaka na haɗari. Kuma ga dukkan wato iyaka wanda ba mai gaskiya ba, abin sai ya zan haka, kowane irin nau'i wato iyaka da ka sani iyaka na gehen wannan. Wa ƙalu almatabu'una, abin biya sai suka ce bar ba haka ba, ku ajiye waccan magana, ku dai lam takunu mu'minina imanan haqiqiyan, ba ku zan ba masu yin imani wato akan misali imani haƙiƙi, bima ja'u bihi, ga duk irin abin da su manzanni suka zo da shi. Domin mu la wato ya ka ko kaɗan ya ka mu batar da kowa, ma alalana kun ba mu batar da ku ba. Wa inna ma kafartum, kawai ya ka ku kun kafirce kama kafarna, kamar yadda muka kafirce fakat, kawai haka ne. Amma duk wani wato sa laihi babu shi. Man kana mu'minan haƙiƙiyan, ai duk wanda ya zama yin imani wato ya ka haƙiƙiyan ya kame la ya qadiru ahadun ala ilalihi, dai bai da ikon ya kabatar da shi.
Saboda haka iyaka kuma ba ku imanin ba. Min sulɗanin, wani hujja, wani rinjaye, wa ma kana, bai zan ba, lana gare mu, alaikum bisa akan ku. Laysa lana quwwatun naqharukum alal kufr. Ƙarhi wanda za mu rinjaye ku ba shi gare mu, wanda za mu wato tilasce ku akan kahurci. Inna ma kafartum faqat, kawai ku dai wato iyaka kun kahurce, amma wato iyaka ba ta hannunmu ba. Muna bisa ɓatta, muna bisa son rai, kuma kuka bi turban mu, wato iyaka daga nan kuka halaka. Bal kuntum, ba haka ba, kun zama ƙauman mutane ne ɗagina, wato iyaka masu shishigi. Likawni nufusukum ammarina bisu, don kasanto wato iyaka to nufusukum ammaratun bisu'i. Mana lalina misluna, wato iyaka ɓatacci irin yadda mu ma muka zama ɓatacci.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Sai suna cewa, ƙaulu rabbina, faɗar Ubangijinmu da ya ce, la'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. To wannan fa haqqa shi wajaba alaina bisa gare mu jami'an baki ɗaya da mu da ku, tun cikin azaliya tai. Don saboda haka babu zargi mu ce wato iyaka mu mu zarge ku, ku ku zarge mu, babu wannan. Wancan wurin suka tabbatar da wato iyaka tauhidi, suka tabbatar da azaliya ta Allah. Komai wato azaliya ta Allah iyaka ita suke gudana. Ga can wurin wato iyaka da dole ta kama iyaka sun tabbatar da ita haka. Sun tabbatar da wannan iyaka ga mahallin inda ba shi amfani. To saboda haka fa agawainakum, na'am mun ji haka ɗin ne yadda kuka ce. Agawainakum ɗin mun batar da ku. Inna lalle kunna mun zan gawina, wato iyaka mun zan ɓatacci, mun zan masu halakawa. Amma wato iyaka fil azaliyati, tun a cikin azaliya, min Allah, daga Allah. Saboda haka la'annana, domin mu, kanu gawina fil azaliya. Fa innahum, lalle su wato da masu bin da almatabu'una, wato iyaka da me, da attabi'una wal matabu'un, shine Allah ya ce dukkan su. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, yawma izin, wannan lokacin, wannan zamanin, sun tabbata wato mushtarikuna, masu tarayya ne, fil azabi, a cikin azaba. To sai mutum ya diba ga irin mutumin da zai yi abutaka da mutumin da wato zai hulɗa da shi, da mutumin, duk mutumin da ka zauna tare da shi, muddin mutumin nan idan ba ƙara ka za shi ba ta wajen gehen Allah, kowane irin mutum ne wannan ka bar shi. Kar ka dibi wato iyaka siffa ta, ka dibe shi wato iyaka don girman kuɗi da yake da shi, ko don girman mulki da yake da shi, ko don malami ne, amma wannan da kake zaune da shi bai ƙara ka janibi na gehe na Allah, to wannan ya zan aikin banza. Wannan ƙarshen ta aka je ranar lahira duk jayayya za ku kama yi. Mushtarikuna fil azabi kashtirakihim fil gawaya, tankar taruwarsu wato iyaka a cikin ɓata, fi duniya, a cikin duniya. To suna cewa inna lalle kazalika, shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna lalle mu su Allah kazalika, kamar yadda muka aikata bi haula'i ga waɗannan da suka zan sun allalina wal mudillina, waɗanda suka zan ɓatacci da masu ɓatawa. Da ɓara haka muke aikata bil mujrimin, ga dukkan wato iyaka mujrimai, kowane irin nau'i wato iyaka na mujirmanci, wato iyaka da misali in wato iyaka masu kashe mutane ne, ka zan ka bi su. Idan wato ɓarayi ne, ka zan ka bi su.
Idan mazunanta ne, ka zan ka bi su. Idan masu cin hanci ne, ka zan ka bi hanyar su. Kai duk hanya dai wadda dukkan ba ta gaskiya ba, wato iyaka abin haka, wato iyaka za mu aikata da dukkan mujrimai. Su zo wato iyaka ranar lahira su la'anci juna, sannan su tsine ma juna, kuma duk mu tattara su cikin azaba. Innahum, lalle su da waɗanda ke bi da waɗanda aka bi, shine wai ha'ula'i. Kanu sun zan idan ƙila lahum, idan an ce gare su ku ce la ilaha illallah, ku ce haka, yastakbiruna, wato iyaka suna girman kai da wannan. Wato iyaka ba su iya faɗin wannan iyaka kalma, ba su iya faɗin ta ko a zarra. Suna takabburanci, suna iyaka girman kai, suna ganin su sun yi ƙarfin wannan kalma, su sun yi ƙarfin wannan iyaka, su zo suna faɗin haka. Yatakabbaruna, suna girman kai an ƙaula hadhihi kalma, gabarin faɗan wannan kalma. Duk wanda ke magana iyaka a cikin wato iyaka karatu, maganan nan tashi ta kama cin ibada ta kamar yadda ka san dabba mai yunwaciya tana cin ciyawa. Haka nan da masallaci, duk wanda ke magana a cikin masallaci, wannan maganar tashi haka take kama cin wato iyaka mi ibada shi kamar yadda ka san dabba mai yunwa tana cin ciyawa. Duk wanda ke magana wajen taron jana'iza, to wannan maganar tashi za ta kama cin ibada ta kamar yadda ka san dabba mai yunwaciya tana cin ciyawa. Shi fa ɗan adam ala kulli halin min halati, yanzu ba duk waɗannan sun gabace mu ba, mun gane su, waɗansu ba mu gane su ba. To tun daga anbiya da wato iyaka salihai da waliyai da komai da suna can cikin aikin su suke. Kai ɗan adam ka sani in ka bar nan duniya iyaka baka da wata iyawa da wata bajinta da wata hikima, wallahi cikin aikin ka zaka koma. In aikin ka na gari ne, to shikenan, wallahi alhamdu. In aikin ka wato ba na gari ba ne, to wallahi alhamdu. Ala kulli hal. Yadda kake jin aiki wato iyaka na ƙwarai, idan ka ji sakamako ne har sai ka hirgita. To haka nan wato iyaka kalma guda ta zunubi haka take iyaka da yawa, in ka ji ta iyaka sai ka hirgita. Duk in ka taɓa Allah, gehen Allah, kai laihi gehen Allah, to laihin nan wato bai da iyaka. Kamar yadda ka san wato iyaka alal misali, yanzu misali ne, ka je wato iyaka ka lallaba, ka lallaba ka mari gwamna ko shugaban ƙasa. To a auno wato iyaka zunubinka, ka auna kamar yadda za a ce ka zo ka bigi wani mai girma har ya zuwa ka bigi talaka ɗan uwanka. To haka za ka auna da irin laifuka, har a ce iyaka ka taɓa gehen Allah. To in ka taɓa gehen Allah, zunubinka wato ba iyaka ke gare shi ba. Kamar yadda ka san in kai aiki na salaha, gehen Allah ladarka ba iyaka ke gare ta ba. To haka shi ma me zunubin. Mika'ilu shi da kanshi ya faɗi wata rana, ya ce idan mutum ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya kai wuce, ya ce duk a tara buhuru na duniya gaba ɗaya kaf ɗinsu da buhuru na lahira, ya san kowane ɗigo ɗigo ɗaya ɗaya, ya san adadinsu, amma bai san adadin zunubin wannan da ya bar sallah ba wannan haka kurun, ba wani iyaka uzurin shari'a ba komai. To haka abubuwan ke tafiya. Musa, Musa, ƙala sai ya ce, ya Rabbi, ya kai Ubangiji, ni dai ina son wata martaba duk tare da martabar da nake da ita, ga nubuwa, ga risala, ga jan mutane da nake, ina son ka bani wani abu wanda zan keɓanta iyaka da shi, wanda idan na je wato iyaka lahira, saboda shi yadda Allah ya azza martabar addini, duk wanda ya zan jagoran ku, duk mukamin da ya kai kuna iya kaiwa can. Abin nan da ya ba ku kuka riƙe zakkyau, kuka hau shi bisa daidai, wato babu kuskure. Duk irin martabar da kuka sani tashi, wato za ku kai. Za ku kama wuce arwahu, za ku kama wuce arwahu har sai kun taka martabar da ya taraka. Kowane ba annabi ana kai muƙami ne, kowane waliyi ana kai muƙami ne. Amma da sharaɗi in ka kiyaye ka zan ɗa ga Allah. To shi ne Annabi Musa yake ganin wannan martabar. To a har yanzu wato in aka je lahira kamar bai tsira kowa ba. To yana son wani muƙami wanda zai keɓanta da shi in aka je ran lahira ba wani mai muƙami. Allimni Allah karantar da ni, sanar da ni wato kalmatan, kalma, azkuruka biha, wanda zan yi zikirinka da wannan kalma. Domin shi Allah yadda yake, in shi Allah ya ce ka yi abu kaza, in har ka aikata wannan abin da Allah ya ce ka yi, to Allah zai baka adadin halitta ta haka, zai baka adadin wannan ladan, kuma haka iyaka wannan abu ke. Yanzu ba Allah ya ce mu yi sallah ba? In kai sallah kamar daidai yadda Allah ya ce ka yi, to duk adadin halittar shi gaba ɗaya, da ƙwari na ruwa da na tudu da na komai, to haka Allah zai baka lada adadin wannan mai. Sai ce to wannan kalmar in na haɗe ka, wato iyaka na haɗu duk nau'in tajallinka kaf, zarra zarra duk gaba ɗaya shi nake so. Yana nufin an ka je kuma lahira sai ya keɓanta da wannan martaba shi ɗaya ke da ita. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, sai ce ya Musa, qul, ce la ilaha illallah. Musa wato iyaka sai zan ya ɗan kau da kai kaɗan. Qala Musa, sai Musa ce, haba Allah, kai ana uhibbu shay'an takhussuni bihi, ni ina son abu wanda kake keɓance ni iyaka da shi, ni ɗai ke da wannan muƙami na lahira, kowa bai da shi. Ɗan adam, wato ɗan adam shi ala kulli hali sai yake fi kowa. Ƙala, sai Allah ya ce tabaraka ta'ala, ya Musa, ya Musa, qul, na ce la ilaha illallah, na ce ma ce la ilaha illallah. Ƙala Musa alaihi salam, ya ce Allah, kamar wato iyaka baka fahimci yadda nake ba, baka yi idraki amma wata ba, kana cewa in faɗi wannan kalma. Kai kullun nasu yaquluna haza, kowane mutane, kowane nau'in mutane daga cikin anwa'u. Wai ma'ana yana nufin ya kawo kowane, wato ya kawo mutane na kowane ba annabi, har tashin duniya yana faɗin wannan kalma. To ni kawai ina cewa ka bani abin da ni zan keɓanta da shi, ni ɗai ke da wannan. Duk nau'in mutane ya ka har tashin duniya a samu jama'ar wannan ba annabi, jama'ar wannan ba annabi, jama'ar wannan ba, sun san wannan, kuma wato ya kami suna faɗin haka. To ai ka gani har yanzu ya kami Allah abin da nake so ban cin mai ba. Qala Allah tabaraka wa ta'ala ce ya Musa, ya Musa, qul la ilaha illallah. Allah wato ya ga kamar annabi Musa bai gamsu ba. Kuma wato ya kame shi Musa gani yake in ya faɗi wannan kalmar bai samu martaba da muƙamin da zai zan in aka je ranar lahira ba wannan mai muƙamin sai shi. Sai ga wato wannan kalmar ba ta isa ba. Daga nan da Allah ya ce mai haka, sai Allah ya ce to dakata, kana ganin ban fahimce ka ba, ni kuma ina ganin kai ma baka fahimce ni ba kai Musa. Wa alam, kai sani, annas samawati sab, haƙiƙan sammai guda bakwai, wal ardina as-sab, ƙasai guda bakwai, wal arsh, da al'arshi, wal kursiyu, da kursiyu. Ana tsayawa ga waɗannan abubuwa domin nan ne ɗan adam wato iyaka hankalin shi ke iya kamuwa. Har a wuce iyaka wato a tara duk awalimu 12,000. Law ju'ilat, duk waɗannan iyaka da al'arshi da kursiyu da sama bakwai da ƙasa bakwai, da an sanya su fi kiffati mizani, ga bakin wato sikeli, ma'auni, wa ju'ilat wato kalmatu la ilaha illallah, aka sa kalmar la ilaha illallah fi kiffati ukhra, a cikin bakin wato sikeli na daban. Wato iyaka shine ma'auni, wato nan da wannan baki da wannan baki. La ilaha illallah malat bihinna. Ya kawo shi khilafin muqtada. Wai sai ya ce hatta karkatar su. Bai ce wato tamilu ba ko satamilu. Haka ya kamata wurin ya zo, sai ya ce hatta karkata. Har an yi abin duk saboda tabbacin iyaka, wato iyaka abin ne. Kai baka san haka ba. Ba wani wato iyaka almisali abu mai nauyi da za a ce gashi ya yi nauyin la ilaha illallah, babu shi. To wannan kalma in an kwantar da hankali, Allah har abada yana jan kunnen ɗan adam, wato iyaka in ya kuskure ya shirka da shi, to har abada ba su tare. Kuma wato ɗan adam bai da girma ko na azzarra in bai tare da Allah. Duk Duk inda ɗan adam yake zaton zai samu girma, wato iyaka zato ne da tuhuma, ƙarya yake. Wato ba ka samun girma wajen wato ɗan adam, ba ka samun girma wajen mai mulki, ba ka samun girma wurin wato gani, ba ka samun girma kowa in ba dai ga Allah ba. Ka sani wuri guda ne arziki yake. Duk inda ka ce akwai arziki in ba wajen Allah ba, ƙarya kake. Kuma Allah nan sai ka bi shi da irin yadda ya ce aka za ka bi shi, za ka samu mai. To kuma Allah ya hana duk a yi shirka. Shi kuma ɗan adam sai ya zama wato bukatocinsu sun yi bakin bunu yawa. To yadda bukatocin sun yi bakin bunu yawa, shi kawo Allah ba a rabbanta da Allah sai ka saiti ka huskance shi. Shi a farko wato yaka na baya koma bayan musulmi, duk abin da za shi yaka ya yi shi don Allah, shi a koma baya. Kakka zo ka ce imtisali da muƙamin ragaba, wannan muƙami ne inda ake kiran kafirai. To Allah sai ya kawo wannan kalima da ka zo ka ce la ilaha illallah, kai ɗan adam wato bukatocinka barkatai waɗanda kake tunkara su, ka ba Allah ya ka daga nan sai wannan kalmar duk gaba ɗaya ta murbuce su, wato ya ka duk ta abin nan kana cewa illallahu, sai ya kawo wannan kalmar sai ta mai da kai cikin halar Allah daidai. Wannan kalma ba maganin da ya kai ta. To kuma in kana cewa la ilaha illallah, je ka wannan kalma duk gaba ɗaya, wato in aka zo aka ce ta wannan bakin da'ira ta uku take, ba ta kai ko da'ira ta huɗu ba, ba ta kai ko balle a ce ya ka ta kai da'ira ta biyar. To in wannan kalma iyaka misali ka faɗe ta, tana iya rumurmucewa ta iyaka misali har da'ira to ya kame wato ta hudun da ta biyar duk gaba ɗaya, wato iyaka misali ka rumuce sai ta mai da kai cikin halara, sai a samu zarra ce guda babu zarra biyu, sai a samu tajalli guda ne babu tajalli biyu, ko menene sai a sami shi. Sai dai in baka yi idrakin wannan iyaka me, to ba mai maganin zunubi wanda ke rumurmuce kowane irin komai, wato iyaka ta mayar da kai cikin halara irin wannan kalima. Saboda haka wannan kalma iyaka ba ta rage komai ba. Shi na sa Allah ya ce iyaka me Annabi Musa me ka faɗe ta. To balle wannan kuma wato ba irin wadda ba izini ba ne na mudulkiya, izini ne khasi. Sadda wato ya kashi Annabi Musa bil Allah ba shi ko da Allah ba shi, to izini ne khasi. Izini khasi daban yake wato ya ka da izini wato ya ka mudulki. Shi na sa ko da za a baka wato ismul azam sai a ce ka karanta shi akan izini khasi, to ya yi tasiri gare ka. In kuma ka gana karatun ka ce wai sai son kake sai ka ji wani abu shirki, ashe wato dun bai ɗau wani abu kake aka babu ikilasi, ba kai gaskiyar fuskanta Allah ba yadda ake nihi, aka mushriki kake, baka tare aka da Allah. Komai wato sai ka tsarkake zuciyarka iyaka mi an samu wato wannan nuhin naka babu ɗan ƙarƙashin shi. In akwai ɗam'i na wani abu wato ya kafa anta abdu ɗam'i, kai bawa ne wato ya ka na tsammani, ba bawa ba ne ya ka na Allah. Ala kulli halin duk abin da ka sani ka tunkara, in dai wato ya ka ba Allah ba ne, kuma ba ku wato ya ka baka tare da Allah. Ar-rasulu manzon Allah wa yaqulu yana cewa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah hada kauni khalisan, yana mai ikhlasi, sannan mukhlisan, yana mai tacewa, ya fuskanci Allah kawai yana ikhlasi. Da ya faɗi wannan iyaka kalmar ya faɗe ta ne wato la ligarin min agara la addunawiyyun awal ukrawiyya, don ho buƙata ta duniya kakka zo ka lahira ka kawo wato ya ka haɗa buƙatar lahira wai da bauta ma Allah, gakka zo kai haka da hal janna. To wannan kaga an kawo shi khilaful muqtara, ya ce ya da hulul janna ko sai da hulul janna, haka ya kamata. Sai annabi ya ce har ya shiga aljanna. To wata rana kaga annabi ya faɗi haka, ar-rasul manzo sallallahu alaihi wasallama ta gayyaba, ya zan wato ya kai ya faku ya je wani wuri, bai faɗa musu habbai, bai faɗa mu kowa ba, sai dai suka waye gari ba su ga annabi ba. Za ta yi min wato ma'abuce wani ne ana sahaba gabarin sahabbai duk wanda ya zo ina rasulullah, ko yana gidan Abubakar, wallahi mun je can ba ne, ko yana gidan Umaru, to ko ma Umaru ya kana ne yana bi'ata.
Shin ko yana wajen Usman? To ko ma Usman ma yana nan yana biɗa shi. To ko yana wajen Fadimatu? To ko ma Fadima tana nan tana biɗa ta. Aka rasa inda yake. Faqamu, wato dukkan sahabbai sai suka miƙe yawman kamilan, yini curɗin shi, tun daga farkon yini har yini har ƙarshe ne. Ma ra'aw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala alimu lahu mahallan, ko ba su san wani mahalli inda yake ba. Duk inda suka zo sai su ce wai kila yana gidan wani. Sai ce amma an je can ba ni, ko wani ma bai shi ke. Sai ce to a je wajen wani. To ni ma na gamu da wani ma yana biɗa ta. To a je gidan wani, sai a je can kuma a ce an je can ba shi ba. Zalika al'amru, wannan al'amari, fa shaqqa alaihim, yau ya taggare su, ya zama wato ba su ji daɗi ba, ba su iya natsuwa, ba su ga manzon Allah ba. Sun biɗe shi sama da ƙasa, ba su gane shi ba. Duk dazuzzuka inda ake tuhuma a ishe manzon Allah, an hau raƙumi da gudu an je can wuri, an zo an ce ba can. Sai a ce to kila da yana wuri kaza. Nan take a hau raƙumi da gudu a je can wuri, ko a dawo a ce aka ba can. Fatafarraqu yatlubunahu, suka wace ɗaya ɗaya ɗaya, wato aka suna ta biɗatin. Hatta Abu Huraira, ha Abu Huraira wajadahu, ya same shi. Da ya samu manzon Allah, faƙala lahu, sai Aba Huraira ce, sai manzon Allah faƙala lahu, sai ya ce ga Aba Huraira, ma hajatuka, kai ya Aba Huraira, me abu buƙatarka? Sai ya ka Aba Huraira ce, kai manzon Allah, kana ci haka? Ƙala Abu Huraira ya ce, kullun nasu fi kofin, dukkan mutane ya tabbata cikin tsoro, ka ce manzon Allah me abu buƙatata? Tsoro ko shadidi mai ƙarfi, ba mu gane ka ba, kana cewa me abu buƙatata? Wahiyaratin kuma sannan da kutan kai da ɗayan ta kama mu, rasa inda za mu saka mu. Li'annana faqadnaka, duk mu mun rasa ka, mun rasa duk inda kake. Yana faɗa manzo Allah, annasu, wato duk sahabbai, fatafarraqa, ya wace, kullum dukkan su, yatlubunaka, suna biɗarka. Wa ana wajadtuka, ya ce amma ni na nasara, ni na same ka. Duk inda kowa yake zaton zai same ka, to ni na nasara na same ka. Sai annabi ya ce, ala wato Rasul sallallahu alaihi wasallam, lihaza, duk wannan ne kawai duk kuka wace kuna bidana? Qala na Abu Hurairah shi kware ko. To ina kwanciyar hankali, ina komai, tun da iyaka mu gani ka ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira Allah da aminci Allah ce, su ne alai alamatan indaka. To karɓe takalmi na guda biyu, wannan shine alama nan gunka. Wamshi bihi ma, ya ce ka tafi da su. Fa kullu man laqitahu, duk wanda ka gamu da shi, wa huwa yaqulu, shi yana cewa la ilaha illallah. In dai yana cewa la ilaha illallah, fa bashiruhu bil janna, yi mai albishir da aljanna. To wannan kalma da kake ganin ta, wato ya kama mai sauƙi ce gare ka, Allah ne ya keɓance ka, yayi ma tashirin ta, har kana faɗin ta, ya ka kana ganin kan bata da nauyi. Yanzu nan ga masu sallah mutanen duniya, ce mu ne ce ya ka la ilaha illallah, ka ga zai ce ta, sai abin ya zan ji daɗi bai iya faɗin ta. Balle ma haka zuwa ta aka ka ƙara ta'ammuki ga wato masu duniya ko musulman wanda wato ya ka sun riƙi duniya, ka je ka ce su ce ta iyaka alal misali, sai su ce me kake nufi? Kuma ba yadda za a yi ba kai za su iya faɗin ta, balle ma haka tunkari kafirai. To balle haka huɗu wato ya kama ma'anarta, ma'ana ɗan sama sama ga masu idiraki su idiraki. Ami in ya ce la ilaha illallah, yana cewa wato ya ka ba wani wanda ake bauta mawa da gaskiya sai Allah. To ashe kai ami da ka faɗa haka, kai ka san duk abu in ka yi shi ba don Allah ba, ka yi wato ya kariya ko kai duk sum'atu, duk abin da kuna ba don Allah ba, ka zan munafikin Allah. Tunda ka ce ba wani abin nuhi da gaskiya sai, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Su ko wato muridai in sun ce la ilaha illallah, suna cewa to ya ka ba wani wanda ake nufi da gaskiya a cikin zuciya. Kaga cewa wannan can suka ce ba wanda ake bauta ma. To shi ko ba wanda ake nufi da zuciya, wato da gaskiya a cikin zuciya in ba Allah ba.
Duk muridin da ya zan abin da duk zai aikata bai nufi Allah ba, iyaka zama munafikin Allah. Maƙaryaci, gashi ya faɗi magana a shi wato iyaka mai Allah ko ba a mai iyaka mai ganda ba a mai iyaka yaudara. Don Allah ƙwararren ɗan kasuwa ne. Duk irin yadda wato iyaka ɗan kasuwa da kake gani, wato ko bai gane ka ba, wallahi in ka cuce shi yana gane ka. To haka iyaka mai. To su kau wato iyaka alal misali, kaga wancan aka ce iyaka mai muridai. To haka haka ne arifai, in an ce la ilaha illallahu, su ko suna cewa ba wani samamme da gaskiya, ko ko iyaka maujudi iyaka sai Allah. To cire gaskiya da suka ce ba wani wato iyaka samamme in ba Allah ba. To in kana iyawa ka yi idrakin wato iyaka abin ga kowane iyaka wato iyaka inda martaba shi wato iyaka ta tsaya. To daidai martabar ka daidai haka Allah zai auna wannan kalma iyaka mai. To wannan kalma wato iyaka ta rurrufe komai, ba ta rage komai ba. Sai annabi ya ce, ya faɗi haka: duk wanda ka gamu da shi, kai mai albishir da aljanna. Abu Huraira ya ɗauki takalmi guda biyu na annabi ya ce, ai ko ga hanya mai sauƙi. Falaqiya Abu Huraira Umar ko Umara. Abu Huraira sai ya gamu da Umar ibn Khattab, ibn Khattab ma'a jama'atin, tare da jama'a. Shi kuma Umar ibn wato Khattab yana can tare da jama'a, ana tabi da annabi, suna tabi da annabi, sai ga Abu Huraira sun haɗu. Ƙala Umaru, sai Umar ya ce, ya Aba Huraira, ma tasna'u bi na'lai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Me za ka yi? Me za ka aikata takalmi guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me za ka yi? Umar ya zaci bai ga manzon Allah ba, ya ɗauko takalmin shi ne yana biɗa annabi, ya gane shi ba su, ya ba annabi. Ƙala, daga nan wato Abu Huraira ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'ɗani na'alaihi. Manzon Allah ya bani takalmin shi guda biyu. Wa ƙala, manzon Allah ya ce mani, inna kulla man laqitahu, haƙiƙa duk wanda ka gamu da shi, ya ƙula la ilaha illallah, inda yana cewa la ilaha illallah, kowane ne, ya ce abshiruhu bil janna, ubashiruhu bil janna, umma albishir da aljanna. Umar da jin haka ya tashi, wato iyaka falarabahu, ya dakai bugar banza da wofi. Falarabahu hatta saqata ala ustihi, har sai da ya faɗi ga dubura ta dabal ga ƙasa. Sakare. Wannan magana iyaka wato iyaka albasa don manzon Allah ya faɗa maka sai ka je ka kama. To in manya na abu, wato kama kanka kake, domin su manya to iyaka ka sani zunubin su bai cutar da su. Laihinsu in ka je wato faɗin laihinsu, kai za ka koma iyaka ka faɗa ruwa. Fa akaza minhu na'alaini, Umar wato ya riƙe takalmi guda biyu minhu gare, ya ce kau da fifizge. Wa ƙala, ya ce irji, koma da sauran manza, la taqul haza, kakka faɗi wannan. Ya za ka zo iyaka ka faɗi wannan iyaka don manzo Allah ce ka je ka faɗi. Annasu, mutane, yattakilu alaihi, suna dogara da wannan magana iyaka su rahashe. Fayatruku al'amala, daga nan sai su bar addini. Wannan magana ai ba abin faɗi bace. Ji ƙarfin Sayyidina Umarul Faruku a cikin wato iyaka Allah da komai da komai. Riga yadda yake iyaka gitta maharara. Kuma ko ya gitta maharara iyaka alal misali ba ami. Ba komai. Abu Huraira an anshe takalmi. Ya miƙa kama, ya miƙa wajen manzo Allah ya kama kuka. Ba wai kuka ba ne irin na wai an banke shi ya abin nan. Irin kukan nan ne wanda in za ka nufi wato bawan Allah sai ka kasa, sai a samu liƙul ihin a gare ka, sai ka hushe da kuka, irin wannan ne. Sai kama kuka har ya kai ga manzo Allah. Umaru sai ya bi shi radada. Fa ata ila Rasul, sai zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam yabki, yana kuka. Kukan ba wai na dukan da aka yi mai ba ne. A'a, ba wannan bugun ya sa shi kuka ba. Haiban manzon Allah da kurjinin manzon Allah da kuma ƙaliyar da ya ba wato iyaka Umaru, ita ce wannan wato iyaka mai haibar ta kama shi kama kuka.
Qala lahu, manzon Allah da ya gane shi wato shi Abu Huraira, ma baluka ya Aba Huraira, mi akulawarka, mi same ka, ya aka yi Aba Huraira na ga ka wannan hali? Qala, wato Abu Huraira ya ce, zahabtu bi na'alaika, manzon Allah, na tafi da takalminka biyu, lu'ubashshira kulla man laqitu, don in yi wato albishir ga duk wanda na gamu da shi, ya ƙulu na cewa la ilaha illallah, lu'ubashshira to ya ka lu'ubashshirahu bil janna, duk umma wato ya ka albishir ya ka da to ya ka aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, to wato ya ka ina maka albishiri ka shiga aljanna. Ka bar ganin wannan kalma kamar mai sauƙi ne gare ka, kai aka sauƙaƙe mai ita. Je kana cikin musulman masu sallah masallacin hugura, ka ce wani ya faɗe ta ka gani in zai iya faɗi. Bai iyawa, saboda Allah bai rabbantar da shi ba tun cikin azaliya ta. Domin in aka je ranar lahira, ahalul la ilaha illallah ya ka har sai sun tambaya, sun ce wai don Allah ina ake hisabi, ina ake cewa siradi, ina duk inda bala'i yake sai sun tambaya. Ja, to aku wuce wurin, ba ku mun wuce. Suna mamaki su ce to wai duk musibar nan ta lahira ina take? To daga nan kaga Aba Huraira ya abin nan ya ce falaqitu Umaru, sai na gamu da Umaru, fadarabani, sai ya duke ni, hatta wato saqatat ala usti, har sai da na faɗa kan duburata. Umar ban kashi ya ka sai da ya faɗa dabat. Wa zajjarani, wato tsadin tashi sakarai. Duk manzo Allah ya ce ya ka je ka faɗi wannan kalmar, kai kuma sai ka je ka faɗi. Wa nahani, wato wani kul in na gane ka ka je ka faɗi wannan kalma dini da kai. Ya za ka zo ka je ka faɗa mun iyaka wato mutane wannan magana. An ƙaula ma qulta li. Wai ya ce iyaka ga faɗar da ma qulta ka faɗa li gare ni kai annabi, ya ce haka ne, ya ce iyaka lalle da ni da shi ina kurkura. Na hane ni kuma in je in faɗi. Ya gamu da ni. To kaga Sayyidina Umar Faruk, kaga kowa tsoro ne yake. An aqula, kan na faɗi haka. Faja'a Umaru, yana faɗa ma annabi haka iyaka sai ga Umaru ya zo. Ashe shi ma Umaru ɗin dai da har ya tahiya ta wajen ta shi sai biyu Abu Huraira baya. Yana faɗin haka kuma sannan sai Umaru na kawo. Wa akkada zalika, sai Umaru ya ƙarfafa ne ce manzo Allah ce aka. Na gamu wai da Aba Huraira da takalmin shi guda biyu, wato ya ka a hannunka. Ɗaya wato ya ka sai ya faɗa mana ya ce ya gane ka ya gamu da kai. Amma ya ce ya kawo duk wanda ya haɗu da shi ya mai albishir da in ya ce la ilaha illallah ya mai albishir da aljanna. Ni ko na buge shi ba sai da ya haɗu ga dubura ta. Na tsawatar da shi na ce iyaka kun kai don kana sakare. Duk manzo Allah ya faɗi wannan magana ka je ka faɗi. Ka san shi bari. Na hane shi na ce in yi haɗu wannan mukalima da ni da shi ko mai je ya faɗi. Yi magani ne. Yana faɗi gaban manzo nan. Qala lahu ya Rasulullah haza, sai shi Umaru ƙala ya faɗa, wato ya ka ƙala Umaru lahu gare shi ce ya Rasulullah ka matsala haza wannan annasu mutane idza sami'ahu in yaji shi yattakiluna, wallahi sai su dogara da wannan iyaka su ba ibada. Ba wannan irin kalma za a zo a ce iyaka ai ta waci da ita ba. Duk ba ne ibada za su yi. Wato iyaka ala kulli hal. Ƙala wato sai ce izan haka kawai ce fasakata. Sai annabi ya wato ya koyi ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce izan yayin nan wato in an faɗa musu wannan kalma yattakilu, to duk sai ya shahe wannan. Daga nan sai annabi fasakata ya shiru bai ce komai ba. To kuma wato ya kaka diba shi kenan gashi wato ya ka jijjigen halara ya kawo wato shawara, amma wato ya kawo da jalala da komai kuma sannan ba abin da ya same shi, kuma an bi shawarar min. Wallahi in kuka ga mutum yana gaban goshin halara, wallahi duk ɗan wasu abubuwa da kuke gani, shaiɗan na ƙawata muku cikin zuciya, wani bai kaza, wani bai kaza. In kuna shishigi, wallahi wannan abin yana taɓa ku.
Ku wato ya kame don wato ya kame misali kamar tebur ce ta rugo da gudu, kai ma ka rugo da gudu, kana gudu ka zo ka shure ta, aka ce ya san kace son kake ka kada ita. To duk yadda kaga iyaka jijjigan halara, wallahi iyaka da misali kama kanka da zargi ne da zagi ne, kanka wato zaka halaka. To wa fi riwayatin, a kuma a cikin wata ruwaya kala ya ce walau ittakalu, sai ce bal walau ittakalu. Ya ce yanzu manzon Allah zan je wato in ba da albishir ga duk wanda ya faɗi wannan kalima lalle ya shiga aljanna. Kuma aka zo shi wato ya ka don tabbacin wato akwai abin aka zo da shi hilafar muqtala, ba a ce sayadkhulul janna ba. To ko da an haɗa musu sun zo sun dogara da wannan kalima, sun bar sallah, sun bar azumi, sun bar haji, sun bar kaza komi, ko da sun bar wannan abin ya ka sun dogara akan haka ya za su shiga aljanna. Annabi ya ce ko da sun dogara da wannan kalma sun bar addini. Saboda me? Amma wannan wato ya ka kalima fa a sani sai ta arifi. Don shehu wato ya kai da kanshi yana ce mani, ya ce to yanzu kai la ilaha illallah ɗin da ake cewa akwai ta ami, akwai ta hasi, akwai ta wato khasatul khasati, akwai ma na akassul kawasi. To wace kalima ce wadda za a ɗauko sama bakwai ƙasa bakwai da al'arshi da kursiyu da wannan kalmar guda la ilaha illallah a sa wannan wato ya kawo waɗannan ga bakin mabuɗi ma'auni guda, wannan a sa wannan kalma ga bakin ma'auni guda ta rinjaye su? Ya ce kai ka san wadda ake nihi ta hasi, amma kaga bai kawo ta wato hasatul hasati ba. Da yawa shehu yana shan yana faɗa mana haka. Amma amin in ya ce la ilaha illallah, idan ya yi ta bisa ikhlasi, ya yi ta wato ya ka don Allah, ya fuskanci Allah daidai, to yana da martaba ta daidai wato martaba ta. Amma ba kamar waccan ba wanda shi in ya haɗi duk gaba ɗaya wato ba ta riƙe komai, wato ya kalli misali duk komai wato ta mai da shi abu guda. To ba wanda kalmar shi wanda in ya haɗi ya kalli misali kalmar shi ta mai da komai abu guda, da wannan wanda in ya haɗi la ilaha illallah shi ga shi tsaye ƙirere. Shi ne sa wahidiyya, alal misali duk wanda to ya wahada Allah ya zama babban mushriki. Domin ko da ka kawo wahidiyya kai sai ka hidda kanka. To hidda kanka iyaka nan ne ka koma iyaka mushriki babba. Shine ma wahadahu muwahhidun wa kullu man wahadahu fa huwa jahilun ko jahidun. Duk wanda ya ce Allah guda ne, tafka mai mari. Ka ce iyaka alal misali ko ka bashi kashi, ce je ka biɗi Allah, ka kama addini iyaka da gaskiya. Kuma ko da malami ne iyaka alal misali duk zai halakar da kai ne. Kai haka zo ka ce iyaka Allah guda ne, ina kai ka isa faɗin haka? To kaga wato annabi faɗa haka. Wa rakiba yawman, wato ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ya hau farasan aw fadaran aw ibilan aw himaran ma'a Mu'azu, tare da Mu'azu. Faƙala, sai annabi ya ce, ya Mu'azu. Ƙala, ya ce, labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaika. Faƙala, sai annabi ya ce, ya Mu'azu ibn Jabal. Ƙala, ya ce, labbaika ya Rasulullahi. Ƙala, ya Mu'azu. Haka so. Ƙala Mu'azu ya ce, labbaika ya Rasulullah. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce, kullu man ƙala, duk wanda ya faɗa, yalla to mai mulki ne, ko gani ne, ko fakiri ne, ko wane ne, da sharadi in dai musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, fa huwa min ahli janna, shi yana cikin yan aljanna. Duk wanda ya faɗi wannan kalma marra guda, inda ya faɗe ta ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, to shi yana cikin ahli janna. Qala Mu'azu, Sai Mu'azu ya ce, to ubashshirun nasa bi haza, ina zuwa in yi ma wato mutane albishir da wannan. To wa akhsha anni in bashartuhum bi hadha yattakiluna. Sai dai ina tsoro lalle ni in na yi masu albishir da wannan, to za su dogara da wannan. Su rahwashe wato iyaka ga tsaida sallah. Su rahwashe wato iyaka ga yadda aka biɗe su ga tauhidi. Su rahwashe wato iyaka ga yadda wato da azumi wato iyaka da hajji. Da duk wato iyaka sa'irul ibadat. To faɗin wannan kalima iyaka ta ba da kai aljanna. Yanzu ba ka gani wato sai ka fara shiga aljanna sannan kake musulunta? Sadda mutum yana kahuri, sadda ya niyya to iyaka ya zo ya ce zai zo ya musulunta, so sa'an nan ya shiga aljanna. To ba a shiga aljanna sai da musulunci. To sai ya zo wato iyaka misali wajen wanda ke da wallahu izinin wato iyaka khas, ya zo ya shigar da shi aljanna addinin musulunci, sai ya ce, "Qul la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wa anna wato Isa wato Abdullahi wa rasuluhu." To da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to sa'an nan ya shiga a cikin musulunci. Amma in bai mi wato iyaka gashi ya shiga aljannan, amma aljanna ba ta shigowa gare. To shi ne can ba dai muhallin wurin ba ne ga mu tsaya can, gar mu tsaya mu tsaya da wuri. Shi ne wato kake ji wa qad ajma alal islam lal islam. Idan mutum ya zama wato iyaka ya taso kawai direct zai zo wato iyaka ya musulunta. Ko da ya zo wajen ka kace iyaka to ga wato ruwa da kaza da kaza da kaza, a je a laƙana mai ya yi wankan janaba ko ya kaza kaza. Amma kafin an jima ni ko sai in shigar da shi musulunci. Ya je ya wanka ya komi kaɗan iyaka, kafin an jima sai ya mutu. To wannan iyaka na misali suka ce to ƙaƙa. To gashi ya shiga aljanna an wuce dai bai shiga musulunci ba. To wannan duk tare da haka da yake su musulmai suna aiki da zahiri ne. Za a zo wato iyaka ɗauke kuffaru su ɗauke shi iyaka su je su kai shi makabartarsu. Amma mu nan duk mai sallah mai komai ba za mu yi ba na musulunci. Domin ya yi niyya da ya shiga musulunci mu gare mu abin da sai dai bai musulunta din ba. Saboda haka komai na musulunci ba za mu yi ba. Idan musuluncin da gaske yake sadda ya zo, to Allah zai tashi da shi sai cikin jama'a musulmai. In ko ba da gaske yake ba, da wani yaudara ne, domin wato abin da ke cikin zuciya gano shi sai Allah, to kuma sai ya tashi iyakacin kawura. Masalan. To sai ya ce iyaka shi a ba wato Mu'az bin Jabal ya ce haka nan. Qala annabiyyu, ba annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, to fala, kakka je wato kai masa albishir. Izan in dai har za su yattakilu, za su dogara da haka. Sai annabi ya ce masa, to mana'ahu min an yabluga hadha, wannan da za a ce su dogara da wannan wato faɗa, su zo su yi wasa da addini, shi ya hana shi wato ya isar da wannan. Amma ana nan Mu'azu fa akhbara, ya ba da labari bihi da wannan kalima da annabi ya faɗa mashi, inda mautihi, nan gun mutuwa tai, ta'assuman, ya yi haka ne dun ya hita zunubin ɓoye ilimi. Duk wanda ya samu ilimi wanda wato iyaka za a amfani shi, ya ɓoye shi wato iyaka almisali bai amfanar da mutane ba, ranar lahira za a yi mai linzami da wuta. To gudun wato iyaka almisali da ya ga mutuwa ta zo, sai dole iyaka hito ya faɗi wannan kalma. To khafa, Mu'azu ya ji tsoro an ya muta, kai ya mutu walam yablugh haza, bai isar da wannan aike da annabi ya mai ba. Wa ana qultu, Shehu Ibrahim ya ce, ni kaina na ce, inni ma fahimtu qawluhu ta'assuman. Ma ƙwarai fahimtu, na fahimci qawluhu, zancen Mu'azu, ta'assuman, dun hita ga zunubin wato ɓoye ilimi. Haisu wato bigiren anna shari'a, haƙiƙan mai shari'a shine annabi. Ana ce ma shari'u, annabi iyaka shari'u. Duk duniya wato iyaka wanda ya yi ma abu hukunci iyaka, in dai ba annabi ya yi hukunci ba, wannan hukuncin da ya shi sai ya shiga wuta. Ko waliyi ba shi iya cago shari'a ko a zarra.
A sani a baggaraje wato iyaka da ba ta fatawa. Annabi shi ɗaya kawai za a ji shari'a gare shi. Duk wanda ya kurkure yana tsoma baki ga shari'a iyaka al misali, muddin baka san muhallin shari'an nan ba, kana ba da amsa haka, wala ka shiga wuta. Sayyidina Aliyu bai taɓa tsine ma abu ba, amma Sayyidina Aliyu ya tsine, ya ce duk wanda aka tambaye shi fatawa bai san abin nan ba, ya ba da fatawa abin nan ko ya ba da fatawa nan abin nan daidai, Sayyidina Aliyu ya tsine mai. Bai taɓa kawo tsine ma abu ba. To annabi shine ake ce mu sharu. Kuma a sani wato ya kawo wannan magana haka ne. Wannan abu muna ana karrara shi. Sidi Abdulkadir yana zaune wato ya kawo da jama'a tai. Jama'a duk an cike wato ya kawo fada. Gaba ɗaya wato ana irshadi. Suna kallon shi ya kawo, suna samun madadi wato ya kawo gare shi. Da dare ne sai sama wato ya kawo ta tsage guda biyu. Haske ya cike wato ya kawo sama da ƙasa. Sai ya ji magana daga sama aka ce, "Ya Sidi, daga yau wato ya kawo misali wato da halal da haram ya kawo alal misali duk ya zan daidai gare ka, daga yau mun gafarta ma. Komai kai daidai ne, ba da wato ba haram gare ka, duk komai ya istiwa'i gare ka." Sai da ya daga kai wato ya kawo ce faɗo shaidan, sai shaidan ya faɗo ti ƙasa, sai duhu ya gami. Daga nan ruga da gudu. Wasu suka zo suka ce, "Ya Sidi, ya aka yi ka gane wannan abu shaidan ne?" Sai ya ce, "Inda ni ɗaya ne bai faɗuwa. Amma na yi haka ne aka in na faɗa muku na ce harkar shaidan ce wannan, to ku wasu ba su yadda." Cewar da ya wannan magana da ya faɗi, sai na gane wannan ba harkar wilaya ba ce, harka ce wato ta sabon wato ya ka shari'a. To ba annabi ɗaya ya isa ya zo da shari'a, ba dai wali ba. Sai na san wannan wata shari'a ce sabuwa, ni ko ba annabi nake ba. Shine na gane harkar shaidan ce. Ƙala sai ya ce ya kalahu, shi annabi sai ya ce ga Ma'azu, izan yayan nan in mutane za su yi wato yattakilu, za su yi wato dogara da wannan, su zo wato ya ka su sassabce ga sha'anin addininsu. La, to kakka faɗi, ka dakata. Walakin daga dai har yanzu shehu shi ke magana. Kafa ya ji tsoro annahu in mata. Shi Ma'azu ya ji tsoro idan shi ya mutu. Alhali wa huwa lam yakrush hadha al-ilma. Hadha al-ilma. Bai hidda wannan ilimi ba. To shi Ma'azu dakhala ya shige fi jumlatu wato man katamal ilma. A cikin jumlar wannan da ya to ya rufe ilimi. To shi ne kaji ya ce can shi ne ya kai shi ya ka kware na fahimci abin da yake nuni. Tasuma. Ma'azu kawai haka ya kai abin nan lokacin da wuta ta zo shi ne sai faɗi. Akabara, Ma'azu ya ba da labari bihi da wannan zance da annabi faɗa mai. Inda mautihi, nan gun mutuwa ne ya ba da wannan labari. Domin annahu yakhsha an yamuta, shi yana tsoron kai ya mutu. Wa ma akhraja haza, bai hidda wannan kauli ba na la ilaha illallah. To shi ne sa da ya ga mutuwa ta zo, sai ya ce to manzon Allah wannan ilimi da ya bani, to bari dole iyaka in fidda shi duk mutane su sani. Duk gad in faɗa cikin kyaccen da waɗanda suka yi ilimi wato suka ɓoye ilimi, to su ko ran lahira wannan ilimin da shi za a yi musu linzamin wuta. In duk ita ne.
Sadaqallahu al-azim.
Assalamu alaikum. Akwai tambayoyi kusan guda shida, sai a yi haƙuri. Bakin abin da aka amsa sai a bar saura sai gobe in Allah ya kai mu. Sannan kuma gobe ne Allah ya kai mu za a rufe wannan tafsiri mai albarka. Sai kuma wata shekara in Allah ya sa akwai rai da lahiya. Da fata Allah ya sa mu amfana da abin da muka saurara. Mai tambaya na farko na cewa, Assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma malam lafiya. Ko yana halatta a auri mace mai rashin lafiya, irin wadda ta shafi iska, don yana zo mata ƙarshen wata-wata, idan ya zo kuma sai ta yi shiru ba ta ɗumi, amma da sharaɗin zai biɗo mata taimako na magani? Allah ya saka malam da alkhairi.
Mai tambaya sai ya saurara, wato ya kaji wato ga abin da wato hukuncin shari'a ya gudana a wannan.
Aiboba, akwai aiboba waɗanda suka zo sun haɗu, mace tana da aibi biyar, namiji yana da aibi huɗu. Su ne aka ce aka da sharaɗi sadda wato ya keke mace kina da aibi guda daga cikin wannan aiboban. Idan mutum ya zo da aiki, to ki faɗa mai ki ce to kina da nau'in aibi kaza. In kika faɗa mai, in ya je yana iya auren ki, ci gaba da auren ki. In ya ji bai iyawa, daga nan wato ya kai bari. In ko kika ruhe mai wannan aibi har ya aure ki, bayan ya to ya zo ya aure ki, sai yayi idrakin wannan aibi gare ki kan kin ruhe, to kin zan kin ha'ince shi, kin yaudare shi. Idan ya kusance ki, sai ya baki rubu'in dinari ɗai kawai, kamar yanzu sai ya bata 150,000 saboda ya kame. Sannan kuma yanzu yana da zaɓi ya ce ya ka bai aure, ya shi duk duke shi. Ita ma wato yaka tana da wato yaka mi shi ba yana da aibi guda huɗu. Daga cikin wannan aibin, idan ya ce yana son ta, ce tana so ne, to sai ya faɗa mata ya ce to ina da aibi iri kaza, in kin ji za ki yi aure na, to tana iya cewa to ai ya kai ni dai na ji ina son ka ina me don wato ya kaka sai irin ka an aure ka ya ka akwai katon cehuni sutura sai wanda mace ta ce tana so, sabulun wanka da komai na wadace ya ka yake shi. Ita ce mai gida yau, ba shi ne mai gida ba. Don wannan wato amma ba iyaka ina mai aurenka. In ta wato ya ka aure shi shikenan, ba hali wato ya ka wani wato zuwa gaba ta ce za ta zaɓi rabuwa da shi, sai dai wato in ta ce za ta rabu da shi a yanka mata kuɗi. To sai aibi guda da suka haɗu, shi yana da shi, ita tana da shi, wanda yake kowa na da zaɓi, amma wancan da aka same ta da huɗu, shi bai da wannan aibi wanda take da su. Nan ma da yana da aibi huɗu, ita ba ta da wannan aibi, shi ɗaya ke da wannan aibi. Amma aibin da suka haɗu ga guda, to shine hauka. Akwai hauka wadda yake ta asali, ta gida, ta jini, wanda yake iyaka almisali su wannan gadon gidansu, idan guda wato iyaka mahaukaci ne gidansu, iyaka idan gudan ya mutu, to tabbas sai a samu wani cikinsu ya cira mahaukaci. To kuma jinin haka yake bi. Kana iya to iyaka auro irin wannan matar masu wannan haukar, kai baka sani ba, amma can gidansu haka suke. Sai wannan iyaka misali ya bi ya koma dawo gidanka, ɗiyan da kake haihuwa to iyaka misali sai ta samu mahaukata, kuma abin ya miƙa kuma zuwa gaba iyaka in ka aurar da wata ɗiya can abin na intikali. To irin wannan hauka sai an haɗi. To muna da hauka ta asali ta jini, duk wanda iyaka misali ba radda za a rasa samun mahaukaci ga namu jinsi. In ya mutu za ka ji wani ya ɗauka can wurin iyaka ya haukace, kuma ana samun iyaka ka. Amma in wannan yaran hauka ce ɗare a gaba ɗai, ita wannan ba sai an sharɗanta ba. Ya hallanta ka ɓoye in ɗiyarka tana da wannan haukar, sai in ya aure ta gane ta. To kowane aibi kaɗin shi na ɗiyarka ya hallanta ya za ka aurar da ita ka ɓoye, kakka faɗi ka ce tana da aibi kaza. Wajibu wato iyaka katamur kana ɓoye kowane irin alfasha da wani aibi, in mata in ɗiyarka zina take, in ma swata take, in menene, kowane aibi ya hallanta iyaka ka ɓoye. Don wato ya ka aure sirri ne na Allah, ƙila ɗiyan nan wato ya ka da ya aure ta akwai wani sirri wanda Allah ya sa zai riƙe ta. Don yadda mata wato ya ka suke ga huskoki, wato ya ka haka suke iyaka daban su ma duk ga su. To ya halanta duka ɓoye iyaka mai aibi, amma waɗannan aibin nan takwas ko wannan da suka haɗu da shi tara, to shine ya halanta abin nan. Amma duk kingin aibo ba halal ne a ɓoye su, balle ma wai har a ce ya ka alsanu an faɗa ma aibi, ka ji za ka aure ta, an yi sharaɗi ka ce za ka nemi mata magani, ana magana iyaka halal. Wannan ya halatta ƙwarai ƙwarai, ya halanta ko da ba a faɗi ba iyaka da wannan aibi ya halanta iyaka ne. Amma waɗancan ne ka ji kawai iyaka dole sai an faɗi.
Allah ya saka alheri. Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya Shehu, muna tambaya, shin zakatul fiɗiri kamar sauran zakka ce da aka ce ba a ba matar aure da ƙananan yara da kafiri da bawa da mai almubazzaranci kamar mashayin taba, yana shiga cikin almubazzarai da mai kallon ƙwallo?
Wassalamu alaikum, Allah ya ƙara ma Shehu lahiya.
To kai kana hidda zakka ka zo ka fasikin abu. Don huwa to ya kawo wanda ya zama ƙiyin Allah ne, wallahi in ka goya mai baya shi kuma Allah daga nan kun tashi kun yi baran baran. Ai ga a yi magana irin baya biɗa fa ce ya kai ya dan ya leƙo hararo da ya wafati ya ka Allah ya kama shi ya ɗaure shekara 3. Bayan wato ya ka Allah suke shi ce ka san dalilin ne ma haka ce a biɗa kaza da ka leƙo ta. Kuma wato ya ka hararan ta yau mana hucci. Sai zan yana kyallaren wato ya ka biɗa, amma kun bai san mutane ne su gane yana kallon ta. Kamar irin yadda muke sai ka ga wato mutum kana wani susa kiyaye kai kana kallon wace. Wai don na tare da kai kai ka zan munafiki ka nisanci wato ya kame Allah nan ka wato kusanci halkutun da dun su kake yi. To wannan ha'iratul ayun ake ce mu ya ka waɗannan abubuwa. To dalili hu ya ka Allah ce don wato ya ka ba kai gaba da makina ba shine sare mai haka. To ya za ka ɗauko zakatul fitr duka ba waɗancan maƙiyan Allah? Amma ita zakatul fitr in ka gama ta aure wato ya kawo masalan tana da buƙata mustaqilliya to kana bata. Ita kuma ba ce zakakka ta mai ba. Amma ka ba salihi ko saliha. Kakka zo wato ya kaka ba fasiki ya kame zakakka. Ita ko wato zakka tabbat ya ka al misali ba a ba ƙaramin yaro ita. Ba a ba wato tsoho, amma tsohon akwai bambanci. Akwai wani malami yana karatu a nan wurin ya kawo misali sai ya ce wato ya wani hukunci. Bayan hukunci sai da na kira shi muka keɓance na ce hukuncin nan ba haka yake ba. Ya ce ya yake? Na ce ya kawo misali uba lalle wato ya ka ana ba shi zakka. Uwa in ta zan wato ya ka alal misali ita kaɗai take zaune amma tana iya ka wato tana da ƙari tana iya ci da ita kanta ana ba ta zakka. Uban da aka hana a ba shi zakka sai da ya zan uban bai da komi, bayan bai da komi sannan bai ibida. To ciyar da shi wannan lokaci shari'a ta ɗauko ci da shi ta azama ɗiyan shi. To yanzu wannan lokaci ciyar da shi da suke yi ubansu to ciyarwa ce ta wajibci. To wanda ake ciyar da shi ciyarwa ta wajibci to shine ba a ba zakka, a lura da kyau. Ƙaramin yaro in ka hana ma ɗanka zakka, wato in ka hana ma ɗanka abinci, aka zo ga unguwa yaro yana ta gayyara, in aka kai ga alƙali, alƙali na ɗaure ka saboda ka hana wa ɗanka. Saboda ƙaramin yaro ciyar da shi da kake ciyarwa ce ta wajibci. Mata aure ciyarwar da kake mata ciyarwa ce ta wajibci, don in ta kai ka ga alƙali ka ƙi ci da ita, ya bincika dalilin wato ka ƙi ci da shi yana ɗaure ka. Uwaye wanda ba su da kuɗi, ba su da arzikin wato ya kame, wanda ciyar da su wato shari'a ta ɗauko ta azzama uwaye, wannan lokaci su ne ba a ba zaka. Amma ko uban Ɗangote ne ana ba shi wato ya ka zakka in dai zan yana da sharuɗan da zai, kuma ko da Ɗangote yana ci da shi domin ciyarwar da yake mai ta da albarka ce. Ko ba ka bi da albarka da ci da mahaifanka. To don kana da wato ya kai misali kana ci, kana da wadata kana ci da mahaifanka, to wannan cewa ta bi da albarka cewa ta shari'a ba ce. To irin su ana ba mi zakka, ana iya mai zan abin ko? To duk wanda ciyar da shi ta wajibci da shi ne ba a ba zakka. Sai a zan ka lura da mun. Ai mu ba mu da arziki, talakawa muke. Amma kuma Allah ya hore aka dan gurgurdan arziki, kullum ana dan samu abin da ake ba iyali. To ba a ba mata mu zakka. Duk wanda ya ba su zakka sai ya biya ta lahira.
Mai tambaya na gana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Ce don Allah menene hukuncin wanda ko da ya zo an gama sallar isha'i an fara tarawihi sai ya bi, da aka sallame sai ya tashi ya cika raka'a biyu na isha'i, ko ya halatta?
Wannan har abada bai hallanta. Har abada ya kuma ya yi wahala ya aikin maza. Shurara ka ji ƙabular zuhuri, wato haka nan wato wa ƙabular as, irin waɗannan na filfili idan ya zan baka yi su ba, ko da ka zo sai kai shaliman ya ta da sallah a zuhur, to a nan ne za ka yi niyyar na filfilin nan da kake ƙabular zuhur.
Da wannan nafilfilin da kuma wato azahar ɗinka za ka niyyace su guda ka bi liman. In ka gama kai za a baka ladan raka'a takwas, amma su ka ba su ladan raka'a biyu. Amma daga wato zuwa sai la'asar, sai irin salloli masu biya ɗin na masu biya sallah. Amma hukuncin tarawihi daban, hukuncin iyaka isha. Isha'i wannan wato rukuni ne wajibi. Ka san dalilin tarawih? Shi dalilin wa tarawih, wato Ramadan shi ɗai ke da wannan martaba. Da dare ne da rana ta yi iyaka darajar su guda ba. Shi dare kamar yana da martabar zati ne, rana tana da martaba asma'u da sifatu. To saboda haka ala kullu halin dare ya hi yini na kowane wata. To amma ban da Ramadan. Da Ramadan ya zo, wato ya kan misali da daren da ranar daraja su guda. To muna yi dai ɗan sama sama, wato ya ka gada me kan ƙurin lokaci. To ana son a hidda har yanzu duk ibadar da kai da rana daidai take da ibadar da kai ta da dare. Mana duk ibadar da kai ta cikin wato asma'ul sifatu daidai take wato ya kada ibadar da kai ta cikin zati. Masalan, to ana son a hidda har yanzu martabar zati, ba na ana son a hidda martabar dare. To ya za a yi? Sai aka kawo wannan asham ɗin. To yin wannan asham shine har yanzu sai ka bambantar da wannan daren na Ramadan, har yanzu ya wuce wato ya ka asma'ul sifat, ya wuce wato ya ka waɗannan ranakin. Don haka kawai ake mi wannan wato ya ka martaba yasa ake yin asham. To su waɗancan asham ɗin wato suna matsayin mustahabi ne, suna matsayin suna iyaka mai ƙarfi. Wannan kawai isha'i rukuni ne, iyaka farali ne. Ko kusa kusa niyyar ka da ta liman ta bambanta. Duk in aka samu niyyar ka ta bambanta da niyyar liman, to babu sallarka. Duk liman ya niyyar tarawih, kai ko kai niyyar iyaka rukuni, to babu sallarka kai da kai haka. Duk wanda ya haka ma ya sake kuma sai ya tuba, duk ya bar lokaci ya hita.
Mai tambaya na gaba yana cewa ko yana halatta mutum ya hidda zakar kono cikin kwanakin na 10 na ƙarshe?
In ka ga wanda za ka ba mabukaci ne ƙwarai, fama awo yake, abin da zai ci ya gagare shi, to wannan kana yi wannan irin jin kai aka kana iya hidda ta tun wannan 10 nan na ƙarshe don ka ɗauke mashi wannan wahala. In da sharaɗi ba ka iya ɗebo wani abu wanda za ka taimake shi har kai wancan lokacin. Na ɗaya kenan. Amma wannan banda farali. Farali ba a wato ya kami ita zakka kono farala ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai ana ta kawo wato ya ka ka'ido dalilin da ake hitar da ita. Don yanzu wato ba sai mun kawo abin nan ba. Amma wannan larura ta hallanta me haka. Domin da an ce ga allarura, allarura tubihul mahzurat. Wato ya ka shi na addini. Amma lalle sai ka tabbatar da haka. In ko ka tabbatar da wato ya ka lalle yana da ɗan abin da zai ɗan gurgura da komai da komai, to ba za ka hidda ita ba. Sai dai ka bari sai ana sauran kwana 3 ko kwana 2 a yi sallah, sai ka hitar ka bashi. Amma abin da aka hiso lokacin ta, wato malaman hilafa suka yi. Wasu suka ce tana wajaba farkon dare, wasu suka ce iyaka tana wajaba wato iyaka huɗu alfijir. Wannan kawai ya zaka sai an koma wani karatu ne mai yawa, in za a koma iyaka ga wanda ya mutu, nan ne za a hitar da wato iyaka mai hukunci. Amma a sani saboda ita wannan farillar tana faɗuwa. Idan aka ce yau an ga wato iyaka sarki musulmi ya ce an ga wata, gobe za a tashi. To je ka ko waɗanda suka ce da alfijir faralin ta ya kama. To ana son da an gama sallar asuba, da an gama sallar asuba ake hidda ita, to shine lokacin ta. Da an gama sallar asuba, wannan sai ka yi sallar asuba sannan lokacin ta ya sauka, nan ne ake son ka zo ka hidda zakka kono. To za ka bayar da ita ko da lokacin nan ka ga ta wajiba, wajibcinta ya sauka gare ka. To ko da wajibcinta ya sauka gare ka, sai zama mutum 100 kake ciyawa har da kanka, ko ma mutum 10 ko mutum 20. Sai zan baka in aka hitar da abincinka na yau ɗin nan, abin da ya rage tahi guda na shinkafa, ko na abincin ka, ko rabin kwano, ko kwano guda. Kwanan nan guda shi za ka ɗauka kai niyya dukkan ku ku 50 ka ba da zakar konon nan an yi, kuma zakar ka ta yi. Da duk wanda ya hitar mu kowa iyaka da in kau kana da zarafin da za ka hitar mu kowa kwano guda guda, to ka hitar mai. In kana huda zarafi ka ƙi, Baka yi tabba wato ya kame. To nassi, akwai nassin da ya zo ya ce wai bata faɗi ba bi mudi zamana. To nassin da yake cewa ba ta faɗuwa wato ya ka bi mudi zamana, idan lokacin ta ya kama da aka gama sallah asubahi, kana da riga uku, ko kana da littafai wanda kake karatu, ko kuma wato kana da gona, to ka je ka ɗauki kunya guda ka saida, ka zo ka sai wato ya ka kuno ka ba da, ko ka ɗauki riga ka je ka saida, kana dai da wani abu. Sai radda ta kama ɗanan radda an fito sallah asubahi, riga ka guda, wandon ka guda, komai naka guda. Sannan wato ya ka alal misali baka da ko kwanan cin abinci, baka da komai, maciyaci kake, miskinin kake na hakika, ka ɗauka nunka da kai da kusun wato ya ka masallaci ba san wanda hiciya ba. To shi ne aka ce ta faɗi gare shi ne. Kuma kaji an ce irin wannan wanda ta faɗi gare, sai ya ce wa yustahabbu ikrajuha, wato ya ka ba da isqat, an so a hidda ita bayan ta faɗi. Wai ma'ana ko wato ya ka da zaka kana can masallacin idi, sai ga nan ba alƙali yana ta kirka, yana ta kirka, ce haka kawo sallar, ana gama sallar ya ka shi kenan, sai ka kira alƙali ya ce gaga ce yau shi muna ta kiran ce haƙuran ka daɗe muna sallah. To zo wato ya ka ga biliyan nan ɗan uwanka ya rasu daure kaza, to ya ka kaji kaji dume kaza, ya ka kai an ware maka kuɗin ka naka biliyan, ka samu biliyan, sai yanzu ka zama wadaci. To mustahabi ne ka hitar da ita, tun da sadda wato ya ka shari'a ta hukunta da ta faɗi gare ka, to ta riga ta haɗa abada. Yanzu wannan wadata kan musabi ne. Amma za ka ji wani kuma nasi ya ce aka kuma wadata su kudu bi mu zuwa zamaniha, ba ta faɗuwa ga shuɗewar zamaninta. To wannan da aka ce ba ta faɗuwa ga hukuncin zamaninta, kana da abin da za ka saida ka sai kono ka ƙi, wato ya ka abin da to shine har abada ba ta faɗuwa gare ka. An gane bambancin ko?
An ba da amsa kuma kafin ma tambaya, don tana da kamar ma ita ce an ka karanta, amma dai bari a karanta mai tambaya ya jiya. Ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma sairi a cikin halara. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya wayi safiyar sallah da kwano 2.5, sannan su ne adadin zakkar shi da iyalinsa, sannan suna cin kwano ɗaya a wuni, to ya zai yi?
To lalle wannan abin a wanda sharadi shi wannan akwai bambanci. Shi da ya ce haka nan bai da riga uku, bai da littafai, ila ma ya ka haina ya kiwo ya akuya, kuma yau kuma kashi yana da waya. To wannan son rai ne, wannan ba a mai rangwame ba. Ka sai da waya ka iyaka ka je ka saura ka hitan makan kuɗin kono. Sai dun baka koma irin wancan ba, sai ka koma lalle maciyacin ka wanda shari'a ta yadda, wanda Allah ya kano sa da ya tabbatar da gaskiyar ka kenan, don ba abu Allah mai. To lallai kai mai tambaya ka roƙan mana lafiya.
Akwai
In aka ce lafiya, ka kusa abin da ake ce ma lafiya? Abin da ake ce ma lafiya, amma ba san lafiya ba. Duk in ka je wato ya ka asibiti ga marasa lafiya nan kwanci, to duk masu lafiya ne kaf. Abin da ake ce ma lafiya, tabbata imani da yadda da Allah da ban mu Allah komai. Duk abin da ya same ka ga duniya kaf ɗinsa ya kawo nan wato ya ka baka da hairi, baka da dabiri, baka da komai, ka ban mu Allah komai, kun baka da ja, baka da wato ya kawo ta manufa. To wannan fushi ake ce ma Allah, yadda da Allah ko menene ya same ka. Su waɗannan rashin lahiya Allah ne wato yake son ya gane wato ya kamar martaba ka da komai tsakaninka da shi. In ka yarda wannan da gare shi ne, baka da ja, baka komai, baka bi da abin ya guce ko ta kwata. To shine ya kawo nassin da Allah yake in ya kawo wato ya kawo man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Allah ya jarabce ka da bala'i ko na gobara ko na rashin lafiyar jiki, kamar yadda muke gani ba wai lafiya ba ne. Kowane irin bala'i da Allah ya jarabce ka, ka ban mu Allah, ka ɗauki abin nan kamar yadda kake gani wato ya ka Rasulu ya yarda da Allah, ya ban mu Allah komi, bai ganin laifin kowa. Yadda ka ga wato ya kama na shi ya ka ya yarda da Allah, ya yarda da komai, bai ganin laifin kowa, bai azaba kowa laifi ba. Wato ya karanta misali duk komai ne min Allah ya kame daga Allah ya zo, babu tahairi, ba da dabiri, babu. To wannan shi ake ce ma lafiya. Amma Ba wai a ce aka don Allah ya jarabce ka da rashin lahiya ba ka zo ka ce ka abin nan. Wannan daga Allah ya baka kyauta. Wancan iyaka da ake ganin rashin lahiya ba rashin lahiya ba ce, kar a ɗauke ta. Manzon Allah ya roƙi Allah lahiya, guba aka ba shi ya kara su. Abubakar ya roƙi wato Allah lahiya, wani wato ƙauri aka ce guba aka ba shi da wani ya ci abinci kenan, ya ce kai, ina cin sammo, ban taɓa cin wannan bai ce, amma yanzu an kai ƙarshe na. Wani ƙauri aka ce ya kawo baƙin da wato ya kawo ya hito zai zuci annabi ya sa ƙaushe liƙe ya zab ya kama shi ya cije ga ƙafa shi wannan guba ta me. Umaru ya roƙi Allah lafiya, wani ya ƙere wato wani ɗan mashi ya ka daidai tsawon hannu haka zuri zuri, sai da ya bari ya duka ga ruku'i, sai da ya tsalle ya ƙoho masa da na Umaru Faruku duk abin da sai da ya shige, kuma alhali ya roƙi Allah lafiya. Sannan kuma Sayyidina Usmanu ya roƙi Allah lafiya, maƙiyan shi ne suka yi mai iyaka misali, suka kewaye shi, suka zo ta iyaka misali yana karatun Qur'ani ya rigingina haka, sai da suka yi tsalle suka faɗo mai saman auzu auzu suka karere, sai da jini ya turci ya ji Qur'anin. Sayyidina Aliyu ya roƙi Allah lafiya, amma wato farkace shi aka mai cagarama da takobi nan wuri aka takobi a nan. To duk wannan lahiya ake ce musu, domin abin da ake ce musu lahiya sai dai ga shari'a su gudanar da hukuncin shari'i zahira, amma ba su ganin wannan abu wato ya kaface, suna ganin shi daga Allah, kuma sun yarda abin nan daga Allah, ba su da ja wannan da ya masu da kai da kai masu ba, duk ɗaya suka ɗauke ka. Saboda haka wato ya ka misali kana ganin yanzu ya ka misali waɗanda suka zauna da Maulana Shi Aliyu sun san duk abin da aka yi mai, wato ya kawo misali kahi ko azara bai ganin ka, sai dai ya ce Allah ya mai. To wannan abu wato ya kai shi ake ce mu da lahiya, wato ya ka zuciyarka ya kama lahiya. Amma wato ya kawo misali ko Allah shi baka la'ana nuhu wai ya kawo gada Allah ya sa maka ciwo. To ku waɗannan ya kawo misali, ai wannan hukan banza ne ya kada abin da za ku hana ya ka tajallin Allah hukumun sarra'u wallan ra'u. A san dai abin da ake cewa ya kame afiyatu.
Wani ma in ya samu wani abu yanzu zamanin nan sai a ce wai ya samu lafiya, ya samu kuɗi.
To ai wannan su ne aka shi ne gabiyan gabiya. Wannan abin da ake gudu kuɗi wanda yake ya ka bala'i, wato ya ka misali wanda yake ya ka ina ka taɓa ganin bawan Allah da ya mutu ya ba kuɗi? Sau ko ka ce ya ka kana biɗar duniya, duniyar me? Wato ya ka kana biɗar kuɗi.
Allah saka alkhairi.